Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Adabin Marubuta a cikin littafin Magana Jari. Idan dai mai kallo na biye da mu a cikin shirin, mun tsaya inda Muzuru ya ce sai haka, shi kuma ya shiga nasa ƙoƙarin, ɓera kuma ya sake tada himma, suka ƙara bisa ga abin da ya zo da shi, yanzu kuma shirin zai ɗora. Da suka tara sai suka tsaya shawarar inda za su ɓoye. Muzuru ya ce ba inda ya fi sai masallacin nan na bakin ƙofa. Suka ɗauki kaya suka samu wani wuri can suka ɓoye, suka komo gida suka shiga hidimar ci da kawunansu kullum. Suna nan zaune ran nan Muzuru ya ji kasala ta kama shi, gashi kuwa yana jin yunwa. Ɗari kuwa bai kama ba balle a duba ajiya. Sai ya tafi wurin ɓera ya ce, an aiko min daga cikin gari, wai wata ƙanwata ta haihu, yau kuwa ne suna, ina so in tafi yanzu. Kai sai ka zauna ka share gida don ba za mu tafi tare ba. Ka ga halin 'yan adam idan ba iri ɗaya ne da namu ba. Abin da wani ya gani ya ƙyale, wani in ya gani baya ƙyalewa. Ya nufi gari, dama ƙarya yake yi, ba wanda ya gayyace shi suna. Wajen ajiyar su yake so ya je ya ci. Da ya ci ya ƙoshi sai ya samu wuri ya kwanta yana lasar gashi yana gurnani. Can da rana ta yi sai ya komo gida. Ko da ɓera ya hango shi sai ya tarye shi da murna, yana tsammanin ya rago masa wani abu. Ya fara cewa me aka samu? Muzuru ya ce namiji. Ɓera ya ce me aka sa masa? Muzuru ya ce wuyar aiki ba a fara ba. Ɓera ya ce wuyar aiki ba a fara ba. Ai ko wannan suna yana da ban mamaki, haka sunayen zuriyar ku suke? Muzuru ya ce menene abin mamaki ciki? Ku da kuke sa wa naku ‘'ya'yan ‘'yan ɓurin tufa. Ɓera da ya kamar ya yi fushi sai ya ƙyale shi. Da aka kwana biyu kuma Muzuru ya ce an sake haihuwa a gidansu, za shi wajen suna. Ɓera ya ce to amma don Allah yau kada ka manta da ni, ka san ran nan baka rago min komi ba. Muzuru ya ce yawa aka yi wurin, amma yau na yi ƙoƙari in samo maka ko da ‘'yar tsokan nama 5. Ya fita bai zame ko ina ba sai masallaci, ya shige ya samu ajiya ya ci ya ƙoshi, ya komo waje ya kwanta, da rana ta ya tashi ya komo. Ɓera ya tambaye shi ina tawa ragowar ɗin, ko kuma yau ma yawa ɗin aka yi? Muzuru ya yi biris da shi, sai kuma ya bar wannan tambaya ya ce ina sunan da aka sanya wa jariri kuma yau? Muzuru ya ce yau da gobe bata bar komi ba. Ɓera ya ce yau da gobe bata bar komi ba, waɗannan sunaye na ku na ban taɓa jin su cikin littattafanmu ba. Muzuru bai sake ce masa cikanka ba. Ran nan kuma ya ce an gayyace shi, ya tafi ya cinye sauran ajiya. Da ɓera ya dawo, ɓera ya tambaye shi sunan yaro, ya ce ta faru ta ƙare. Don gudun zuciyar Muzuru, ɓera bai ce komai ba. Sai suka shiga sha'aninsu, daga ranar nan ba a sake kiran Muzuru zuwa wajen suna ba. ‘Yan uwansa suka rabu da haihuwa. A kwana a tashi ɗari ya tsananta, sai ɓera ya ce wa Muzuru, lokacin duba ajiya fa yayi. Muzuru ya ce tun kwanan baya na so in gaya maka, nan gudun kada ka ga karayata. Suka tashi suka nufi masallaci, Muzuru na tafe na yi wa ɓera gwalo a kaikaice. Da suka isa ɓera ya duba bai ga ko rubuɗi ba. Ya shiru ya dubi Muzuru ya ce to haka ka yi mini? Na dai gane abin da ya faru, ashe nan kake zuwa kana cewa wai an gayyace ka gun suna. Ran da ka fara zuwa ka ce sunan yaro wuyar aiki ba a fara ba. Da ka komo ka ce yau da gobe bata bar komai ba. Da ka sake zuwa na ƙarshe ka cinye saura ka ce wai sunan jariri. Muzuru ya fusata ya ce ka rufe min baki tun da girman ka. In na sake jin ka ce uhum nan yanzun nan ina gama maka aiki. Ɗan ɓeran nan na shirin ya ce ta faru ta ƙare, Muzuru ya kwaɓe shi, saboda haka kafin ya shiru sai ga ti ta fito bakinsa. Ko da Muzuru ya ji ti bai tsaya jiran wani abu ba, sai ya faɗa wa ɓera ya laƙume shi. Allah ya baka nasara, ka ji cutar shishshigi. Abin da zan ƙare ka da shi, in kai basarake ne ko me za ka yi ka nemi sarakuna, malami ya nemi malama, talaka ya nemi talakawa. Kowa ya kiran abin nan da na faɗi in ya daka ta waɗansu, shi kuwa ya rasa turmin daka tasa. Musa ya tashi ya shiga gida, ya ba da magani aka dafa masa, ya yi ranar nan yana ta wanka da shi yadda Aku ya ce masa. Da rana ta faɗi aka yi sallah, Musa ya kama wuridi har can da asuba.
Bayan sarki suka yi barci, sa'an nan ya yo shiri ya taho wurin Aku ya ce, "Zan tafi." Aku ya ce, "Kai, ai ko wannan kintsawa da ka yi, ka fita fagen fama, babu abin da za a so da kallo irin ka. Ba shakka kowa gani duniya da irin ɗawainiyar da Allah ya aza masa, malami ta neman ilimi, boka ta neman asiri, ɗan sarki ta neman mulki. Duka fa Allah ya baka nasara." Wanda ya damu kansa a cikin waɗannan al'amuran da Allah ya ɗora masa don ƙyashin na waɗansu, ya ko sa kansa shiga uku. Musa ya ce, "In ba rashin hankali ba, dama me zai sa wani ya kula da wani a cikin waɗannan? Ga shi kowa ya sani Allah ya halicci mutane, ya buɗa musu ƙofofi daban-daban waɗanda za su bi su samu abincin ci." Aku ya ce, "Ai ka san halitta kowa da irin ra'ayin da Allah ya yi mata. Hala baka taɓa jin labarin wani jaki da sa ba ne?" Musa ya ce, "A'a." Aku ya ce, "Haba, sai haka, bari ka ji. Wata rana an yi wani mutum wai shi Sale, wanda Allah ya yi wa arziki ƙwarai. Kullum dare mutumin nan sai ya yi ta addu'a yana roƙon Allah ya ba shi ilimin fahimtar maganar dabbobi. Duk inda ya ji ɗuriyar wani shehun malami, sai ya aika masa da kuɗi ya yi masa roƙon Allah ya biya masa wannan buƙata. Ana nan a kwana a tashi, Ubangiji majiƙan roƙon bawansa. Ran nan Sale yana kwance yana barci, ko da ya farka da assalatu sai ya ji wani zakara ya ce ƙiƙiriƙi. Sai wata kaza ta ce wa zakaran nan, "Kai mai gida, kana da murya, yanzu caran nan taka duk garin nan ba inda ba a ji ta ba." Zakara ya kaɗa fiffike ya ce, "Dan ma ina mura yanzu ba na iya yi da ƙarfi, da sa'ad da nake da lafiya ne in na yi ai duk ƙasar nan a ji." Sale ya ɓingire da dariya har ya rasa abin da yake ciki. Ya yi godiya ga Allah bisa ga amsar roƙonsa da ya yi. Ya tashi ya alwala ya yi sallah, ya fita zaure wajen yaransa aka yi ta taɗin duniya. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Da rana ta yi zafi sai Sale ya shiga gida don ya kwanta kafin azahar. Da ya hau gado ya kwanta sai ya ji ya kasa bacci. Ya ɗauko buzu ya fito gindin dabi a barga ya kishingiɗa. A cikin dabin nan kuwa da yake akwai sansa na noma da jakinsa na hawa suna ɗaure kusa da kusa. Yana nan kishingiɗe sai ya ji san nan na cewa jaki, "Kai dai ka ji daɗi. Barorin gidan nan koyaushe hankalinsu na wajenka, dubi har wanka suke yi maka, su baka abinci wanda kake so. Ni kuwa ga ni kullum sai a ɗora mini kaltibeta a sa maƙetacin bawan nan ya tafi da ni gona. In yi ta aiki tun daga fitowar rana har zuwa faɗuwarta, ba wannan ma ke ɓata mini rai ba, sai dukana da yake yi in na ɗan tsaya in sarara. Don Allah dubi wuyana ka gani, duk ya koje domin wahala. In mun dawo gida kuma ba wani abinci mai daɗi za a bani in ci ba. Shin wanda yake haka don ya ji ƙyashin waɗansu, ai bai kamata a ga wautarsa ba." Da jaki ya ji haka sai ya ce, "Af, ai wannan duk sakarcinka ya jawo haka. Tunda suke zuwa ɗaura maka kaltibeta ka taɓa tunkuyen wani daga cikinsu ba, ko baka tunkuye su ba ma, in ka tasan musu kamar za ka danne su, ka ga sun fara rage maka azaba. Ga shi Allah ya baka ƙarfin da za ka nema ma kanka girma da shi, amma wautarka ta hana, kuma ai ko ba ka fito musu ta haka ba, ka ce suna kawo maka ruɓaɓɓiyar dusa, to in sun kawo maka kada ka ci, in ka sunsuna ka kau da kanka. Wallahi in ka bi wannan dabara tawa, ka ga al'amarin ya yi maka ɗan daɗi-daɗi har ka gode mini. Sa ya kama abin nan da jaki ya gaya masa, ya masa godiya bisa ga nasiharsa. Sale dai na kishingiɗe yana jin su. Da gari ya waye sai bawan nan ya ɗauko kaltibeta ya ɗora wa sa, ya tafi da shi gona, suka yi aiki suka komo gida. To masu kallon mu, a nan za mu ɗaga wa shirin aya, sai ku tarbe mu shiri na gaba domin ci gaban labarin.